Da duk irin ka'idar larabcin da zaka kawo mata a duniya, mun buɗe kunne mu ji tsarewar larabci, mu je da jemage zai bayani. Sai ya ce, afa man yahdi ilal haqqi, yanzu wanda zai saita ka akan gaskiya a haƙƙu shine mafi cancanta an yi ta ba a yi wa biyayya, amma la yahdi, ko jahilin da bai san shiryar ba, illa an yi huda, shi ma sai an shiryar da shi. Mutum ne aka yi shi magabaci ya wuce, ya yadda Allah ne ya shiryar da shi ko? To ni kuma yanzu na riƙe abin da Allah ya ce, ni kuma an ce ni ban shiri ba. To wace irin damfara ce wannan? Shi ba bai ce shi ya shiryar da kansa ba, dolansa.
Ƙwarai kuwa.
To wa shirya da shi? Allah. To na riƙe abin da shi ma ya shiryar da shi din.
Shi kenan.
Sai ya ce, fa malakun kai fatakumu.
Lalle.
Me ya same ku? Ina hankalinku yake? Ta ya kuke irin wannan hukunci?
Lalle.
Wanda bai san shiriya ba a ce shi zaka biya baka shiriya. Wanda bai san aljanna ba, bai san wuta ba, sai da Allah ya faɗa, ya ce wai in ka saba mai wai kai dan wuta ne, kai ba ma musulmi ba ne, ba shiryayye ba ne. A'a, in kaga ka zama kafiri, abu uku ka ƙaryata: aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna. Amma duk abin da ba wannan ba, Allah, annabi, Qur'ani, to na huɗu sai ka je ka kirkiro wa kanka.
Lalle kuwa.
In dai addini za a yi, aka ce Allah, annabi, Qur'ani, duka labarin ya ƙare. Duk wanda aka sa ma gaba aka ce shi za ka bi, to shine damfara ko wannan kenan addini. Sai ya ce wa ma yattabi'u akasaruhum, matsala ke.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Wa ma yattabi'u akasaruhum, inda matsala take kenan. Mafi yawancinsu kawai abin da suke bibiya ba dare ba rana illa zannan, sai zato.
Ƙwarai.
Sai ga mutum ya yi professor an ce na zato.
Zato, subhanallah.
Kuma ya zo ya ce na Allah ba daidai ba ne. Har ma ya yi ƙur'ani zalla bijirewa sunna. Bawan Allah, a zato Za ka ɗora mu mu bar garanti.
A zato.
Duk duniya ko wanda ba musulmi ba ne aka ce meye littafin musulmi, zai ce ƙur'ani.
Ya ce.
Amma za a duniya, ko in ce a Kano, wannan zane-zanen da aka yi mai suna ƙur'ani zalla bijirewa sunna, wani ma bai san shi ba.
Su suka fi yawa.
To idan ka mutu baka san shi ba, ina za ka? In an yi aiki da ƙur'ani, he ina?
Sai aljanna.
To shi a wurinsa wuta za ka, dan dalilin ya raba ka da ƙur'anin ma ya zana wancan. Allah ƙara lafiya, professor. Ya ce inna zanna, jama'a, sai da aka kawo inna harfin taukidi li na fai shakki, duk mai shakkar zato alkhairi ne ma jahili ne. Kuma a hakamu zanniya ne duk abin da ba aya ba ne. Wanda ya rubuta a kan zato yake, ko ku rubuta gaba ɗaya, ko kuma kaga zai rubuta ka dawo ka bashi.
Lalle dai kan ya fi sauƙi dai.
Inna zanna, garanti zato, la yughni min alhaqi shay'an, bai amfanin komai a ɓangaren gaskiya. In aka ce ga gaskiya, kawai zato bai da amfani.
Lalle.
Hadisi ma cewa ya da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Duk abin da yake maka yawo kila wa kala ne, ce watsar da shi ka kama gaskiya. To kuma sai aka ce duk rubutun nan zato ne, haka suka rubuta. Suka ce Ahmad bin Hanbali radiyallahu ta'ala anni, shi ma abin da ya ce, inna nazunnu zannan wa ma nahnu bi mustaiqinina. Kai ya ce shi zato yake bi, ba shi da tabbas. Faman atani bi yaqinin taraktu zanni, ya ce duk wanda ya zo min da garanti, ni ma na zubar da zato na. Kai kuma ka mai da shi ya ce zato yake bi, kai kuma ka bashi garanti. Da Allah, wata irin ƙwaƙwalwa! Shi wanda ya tsara ma magabacin kana ya ce zato yake bi, kai kuma ka bashi garanti, ka ce ba a bi shi ba ma an lalace.
Subhanallah.
Jama'a, duk Qur'ani in dai ka ji zato ne, to kar kai ibada da shi. In ma ka yi ba lada, gara ma baka yi ba. Allah kuma ba zai kama ka akan zato ba. Shi yasa ya kawo ma garanti ayar Qur'ani ita ce garanti. To da yake in aka ce zato, Dole ƙirƙira ta zo akan zato, ko zuciyarka ce ta ƙirƙiri abin ne amma ba ta da tabbas.
Lalle.
To gashi sai Allah ya ce, to shi na Allah bari mu ji yadda yake.
وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Shikenan. Duk duniya Qur'ani ne kadai ba ƙirƙira ba, duk duniya. Amma duk abin da aka kawo aka buɗe ma aka ce duba shafi na kaza, to ƙirƙira ne. Shi ko Qur'ani, wannan ayar ta ba da garantin ba ƙirƙira ba ne, ko rabin aya ba ƙirƙira ba. Manzon Allah bai ƙirƙira ba, wani kangararren shaidan ma bai isa ya ƙirƙira ba.
Ƙwarai.
Shi wannan wa ma tanazzalat bihi shayadinu wa ma yanbaghi lahu.
وما ينبغي وما يستطيعون.
Duk rashin mutunci shaidan, kasan duk duniya ba mara mutunci irin shaidan, to ba zai iya kirkiro wani abu ba ya jefa shi cikin Qur'ani.
Bai saba ba tsari.
Amma naka watakila ma aka yi rashin sa sai a samu shaidan din ne ma gaba ɗaya ya aiki. Wa ma kana hazal qur'anu, haza ta nuna alqur'ani, kuma ta nuna shi shi kadai, kuma ta nuna shi muzakkar, kuma ta nuna shi lil qaribi, duk a gurin ku.
Da ita kaɗai.
Duk haka larabcin ya nuna.
Na'am.
Wannan alƙur'anin ba irin wanda an yiftara ake ƙirƙira min dunillahi daga mala'ika ko mutum ba ne. Ko zancen mala'ika ƙirƙirarre ba shi a cikin ƙur'ani, balle naka, balle na magabaci, balle na ɗan zamani, balle na majinkircin da bai zo ba. Babu ƙirƙira daga min dunillahi, walakin sai dai yadda ayoyin suke da sadiqan lazi baina yadayhi. Dan Allah kai wa kanka adalci, waɗannan rubuce-rubucen kowa gaskata kowa yake?
Ina.
To aya Qur'ani wata na ƙaryata wata?
Babu.
Amma saboda gigicewa ƙwaƙwalwa da hargitsewar tunani sai su ce wa Qur'ani ma da saɓani. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan wala janu. Can kuma sai aka ce ai fala nas'alanna allazina ursila ilaihim.
Fala nas'alanna alladhina Fala
To saboda haka sun ci karo, ya za kai shi ma da saɓani? Ƙarya kake.
Ai bai san Qur'anin ba.
Ƙarya kake. Abinda kawai za mu iya cewa jahili ne murakkabun, wanda la yadari wa la yadari annahu la yadari. Amma babu wata aya da ta ƙaryata wata Qur'ani kakaf, walakin ta sadiqa ne. Wai su abinda suka ɗauki alƙur'ani matsalar su guda ɗaya babba yanzu, su sun ɗauka sun gama bincike, sun gama ganewa. Shi kuma ƙur'ani yana cewa a yau za ka iya gano kuskuren jiya, sai su yi kunce su ce kakaf ɗin ƙur'ani ba kaza. Yanzu ba ga wani malami ya fito ba, yana fito da mai kimiyya alƙur'ani. Dakta, kai ka turo min shi ma ko? Kuma kai ka san da ilimi ake wannan abin. To su sun ɗauka sun gama gane ƙur'ani kwaba tu kwaba, shi kenan daga inda tunaninsu ya tsaya to ba wani abu cikin ƙur'ani. Shi kuma ya ce wala ta'alamunna naba'ahu Ba'da hinin.
Naba'ahu ba'da hinin. Ƙwarai.
Wannan ai makanta ce. Za ku dinga gane labarin da ƙur'ani ya ba ku bayan wani lokaci. Sai suka ce to sun gama kakkab ɗin ƙur'ani ba kaza. Wata rana kuma ana na hesi ji kunya. Kuma da yake ba kunya hesi shiru. To mu ba gama muka yi ba, amma dai a addini ƙur'ani duk abin da ya saba masa ƙarya ne. Amma mu ba ce mun gama ba, amma dai babu abin da ba kirkira ba ne sai ƙur'ani, kuma shi kadai ne ba kirkira ba. Walakin tasdiqa allazi bayna yadai, yana gaskata taura da injila wa tafsilal kitabi. Kun san an ce ayoyin a dunkule suke, kuma fa sai da aka kawo alkitabun completely din, balle ka ce wani ɓangare nashi. Aminu ayatun mutashabiha wa ukaru minu ayatun menene?
Muhkamatun.
Muhkamatun wa ukaru Mutashabiha.
mutashabiha.
To kaga wasu ai a rikirkice suke. Wa tafsilal kitabi, wararren littafi ne. Daga nan aka samu kalmar fasalun, aji.
Na'am.
Fassalna, fassaltu, fassala, fassalu, fasalu, inda za a yi maka dalla dalla, wanda kuma larai ba fi naka ma larai ba ne gaba ɗaya ma raiban ne naka gaba ɗaya, lamalum ɗin zaka cire naka.
A cire Lamalu ɗin ka huta ba.
Shi kuma na Allah ka sa lamalum ɗin yake garanti.
Lalle ba.
Kuma min rabbil alamin, ba daga wana da wance ba, daga wanda ke ilmantar da duniya.
Lalle.
To amma saboda sharri yanzu Maganar da ake cewa Qur'anin nan ba kirkira ba ce, wannan ba Allah ne ya faɗa ba?
Allah ne ya faɗa.
To tun zamanin Annabi sai aka ce to shi ma Qur'anin kirkira ne. Kaga wani ƙato wanda bai samu hankali da tarbiyya ba cewa yayi Qur'anin ma ruwaya ƙato ne, ruwaya katti ne. Haka yace. To ga ƴan uwansa nan tun Annabi na raye, Allah ramaja.
أم يقولون افتري.
إيمان.
قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Bal kuma kazzabu.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله. كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Kamar yadda Alƙur'ani da kansa ya kira wasu jakuna, yanzu mutumin da ya ce Alƙur'ani ruwaya karti ne, akwai jaki a duniya mara basira irin wannan mutumin?
Farko.
Shi fa bai kai matakin ka masalil himari ya hamilu ba, shi bai lodi ma kayan ba, jaki ne kawai ba kayan aka.
Bai ɗauko.
Domin da kayan ai za ka sauke kayan su yi ma amfani.
Lalle.
Ba kayan.
Ba kayan. Sai dai ci kara Alhaji Hafizu. Am ya ƙulu naftarahu. To tunda Allah ya ce nashi ba kirkira bane, munafukai suka kuwa suka ce to shi ma kirkira ne, ai ruwaya katti ne.
Subhanallah.
Ruwaya katti ko kirkira ne. Shi yasa ku rubuta ku aji. In dai mutum yana gaya wa Alkur'ani kalmar banza ko sharri ko ƙazafi, ba inda za a sai Allah ya kama shi. Akwai wanda ko wata biyu ba a bai yake cewa, yake ta zallo kamar zai faɗi kan kujera, yake cewa duk wanda ya ce da Ƙur'ani zai ibada, ka rubuta ka aje, bala'i sai ya samai. Sai aka samai can ana raba musu kuɗi a wani gida. Ta wai baya ƙarshe mai kyau. To mun ga ƙarshen ka, kai ka ci kuɗin, mun ga naka ƙarshen. Kuma ko wata biyu ba a yi ba da wannan abin, jama'a. Kuma wanda ba su san ma kamar yana da hankali akan Alƙur'ani. Sai kaga can wani gurin Allah, wallahi ba za ka doshi Alƙur'ani da alkhairi ba Allah ya wulaƙanta ka, sai kaga alkhairi. Ba za ka dosai da sharri ba Allah ya baka, sai kaga sharri. Fa in ma nuriyannaka ba'd allazina iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna marjuhum.
Thumma Allahu shahidun.
Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun.
Gaskiya, insha Allah.
Kai kake shakka, mu mun sani. Ka bi shi da bala'i Qur'anin, kaga bala'in yadda zai bi ka. Am yaqulu naftara, sai ka ce to Qur'anin ma kirkira ne. Qul, sai Allah ya ce to ai ba ta za ka yi uwa ka uba ka ba. Sai Allah ya ce to ga musu, fatu bi suratin, ku zo da wata irin suran mislihi, irin Qur'anin, wada umani sadatin, duk wanda kuke da dama ku je ku kira shi da irin taku surai. Yanzu ba kun sa a lokacin corona wani Balarabe ya kirkiro sura ba, suratu COVID? Na sa ta satar ma shekaran jiya wancan ne. Yawwa, ka je da aka karanta ai.
Bismillah ma an canza ta. Ko ba ta samu shiga ba.
Ta ina? Wani ma ya san ya kirkire ta.
Ba inda za ta yi.
Ku kira wanda kuke da dama min dunillahi in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne.
Allah.
Wannan ayar kalubalen da ta yi, jama'a, duk wanda zai ɗau alƙalami ya rubuta wani addini ba irin na Qur'ani ba, idan ya faɗi kalma ɗaya, ta biyu, ta uku, sai ka gane ƙarya yake a baya. Ta biyu, ta uku, in dai addini ne, sai ka gane ƙarya yake a baya. Sai ce bal irrabi ibdali ba intiqali ba. Ya ce bal ko sama ko ƙasa, duk wanda ya ce ƙur'ani ƙirƙira ne munafiki ne. Kazzabu ne bi malam yuhidu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da iliminsu bai kai gurin ba, kuma suna ganin sun wuce gurin. Shi yasa ina gaya maka, duk wanda ka ji yana kaf ƙur'ani ba kaza, gaskiyar magana jahili ne.
Bai san.
Da cewa yanzu ina karatu ilimina bai kai na gano kaza ba, shine mai hankali.
Ilimin hankali.
Wai kabba kaza. Mun yi zamanin da ake ce mana ma ko alwala babu a Qur'ani. Da su dan Amar suka zuciya suka kawo ta suratul Ma'ida, aka yi shiru. Aka kai zamanin da ake cewa Qur'anin ma kawai cewa yaqimus salata, wani ma in ya zo karanta aya a lokacin cewa ake yaqimus salatu.
Bai ƙara magana.
Ya Ma karfa a gurin. Ai ce kawai a tsaye da sallah, da ya ce a tsaye da sallah ba abin da ya ce ai.
Aka kawo ya ce ai karatun sallah, aka kawo alwallar, aka kawo kallon alƙiblar, duka abin da Allah yake buƙata aka kawo. Kuma sai aka shiru, sai aka ce to yanzu kuma kun ce Qur'ani, yanzu akwai Fadima a ciki? Shi kwanan nan ma na ce, na ce to wannan kore na sahabi ne daga Bauchi, Allahu alam. Fadima.
Da alama.
Tabdin to tunda sun ce ba Fadima kenan ba su yadda an yi Fadima ba. Mu mun yadda an yi Annabi Muhammadu da Alqur'ani.
Tabbas.
Wai Fadima yake nema baba.
To me za ta bai?
Dole baka ni ne ba arama, me za ta bai? Dokoki za ta kawo ko wasu ayoyin da suka fi Qur'ani. Allah kara Fadima lafiya. Allah ya ce walamma yatihim tawilu, ku duba fa, bal kazzabu bi ma lam yuhidu bi ilmi walamma yatihim ta'wiluhu. Ayya, saboda me? Ta'wiluhu tana da ma'ana ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai tawili ƙarshe, akwai tawilu ƙarshen lamari kenan, akwai tawili da kuke cewa irin naku.
Na'am.
Saboda fassarar Ƙur'anin ba ta zo mai ba, shine tawilu. Fassarar Ƙur'anin ba ta zo mai ba, bai san shi ba.
Allah ya sa aljanna.
Babu wani musulmi da yake da ilimi gogagge a sahabban Annabi wanda zai ce maka ni Annabi na kasa ganin kaza Qur'ani.
Ba su taɓa yi ba.
Ba su taɓa yi ba. In ma ba su gano ba, ba ca suke Qur'ani bai gano ba, sai a ce yas'alunaka.
Yas'alunaka.
Da ba su gano yadda za a yi da marayu ba, sai suka ce yas'alunaka anil yatama. Ba su gano yadda in an ci riba a yi sadaka a gina addini ba, suka ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun.
Ƙwarai kuwa.
Wa yas'alunaka anil mahidi.
Ƙwarai kuwa.
Su haka suke.
Ba su fahimta.
Ba ca suka yi wai babu a Qur'ani ba Annabi, to yanzu babu ko, amma idan aka ce sun tambaya, sai aya ta zo ta ce gashi.
Warware musu.
To amma shi yanzu ya gama gano ba kaza, ya gama ilimin ya ƙare, wata rana kuma sai ka ji kunya. Kuma na yadda ma ba kaza ɗin a cikin Ƙur'ani, to wannan abin da babu ba addinin ba ne.
Tabbas. Ƙwarai kuwa.
Sai Allah ya ce kazalika kazzaba allazina min qablihim, ta haka na gabaninsu suka ƙaryata ayoyin Ƙur'ani. Sai ce to kai ka duba da kyau, ka yi hankali, fanzur, ka yi bincike ka gani, dan ba ta yi ta'addi da ila ba.
Na'am.
Yawa na baka haka, Allah za ka gane.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah rama bai ta'addi da ila din.
Ka karanta karatun gaba.
Naka dole ba zan fassara ba, ai ka faɗa ba ai. Tunda ba ta yi haka ba, sai ya ce fanzur qulun zuru ma za fi samawati Wani gurin kenan ko?
wal ardi.
Ka yi bincike ka gani, duk masu cewa Ƙur'ani ƙirƙira ne, duk masu cewa ba kaza a cikin Ƙur'anin nan, ka duba ka ga kaifa kana aqibatu zalimina, ka ji sunan su na yanka a gurin Allah.
Na'am.
Yadda ƙarshen azzaluman ke karewa cikin wulaƙanci. Ai yanzu na ƙasa ne a ilimin Allah ma ka duba Alƙur'ani, Allah na kallon ka, ka ce Allah ba kaza, ka kasa kawo shi. Ko gwamnatin ƙasar ku yanzu ko ba ta yi kaza ɗin ba, kuma ka ce ta ƙi yin kaza, wallahi ba za ku shirya ba.
Babu ya.
Kuma fa sun san ba su yi kaza ɗin ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah za ku dinga nunawa ba kaza Ƙur'ani, ba a yi kaza ba. Shi yasa duka malaman Ƙur'ani kallon irin waɗannan harigido ɗin kawai suke yi, wallahi ba ka da lokacin matan ka musu.
Gaskiya ne.
Dan mutum bai san inda kan Allah ne masa tambari, walamma menene ya tihim tawiluhu, kuma aya ce kazzabu bi malami hidu bi ilmihi.
Ƙwarai kuwa.
To mutumin da ya karyata abin da bai san shi ba, To ta me za ka yi da shi kuma?
Take.
Bai san abin ba ya ce ƙarya ne.
Kai.
Bai taɓa ba da wata ɗaya ya sa Ƙur'ani gaba ba yana duba shi kwata-kwata. A idan ma ya jawo aya sai ka je ya ce ya alamuna zahiran alal hayatu, kuma ya zo ya ce ja zai da Ƙur'anin. Idan an yi wajen liyashadu manafi aho, nan ma haka zai karanta. Wannan shine zai ce wai kana kan bata.
Kamar kishiya ce an sai ta ana kora ta za ta yi gaba, ta san inda za a kai ta.
Haka yake Nazibi, an sai tinki a rimin ke ba za a kai ta ɗan Amurka ce maza ki je ba ɗan rakiya.
In aka kora ta gaba za ta yi, ba ta san inda za ta.
To wannan shine, wannan su ne masu yaƙan Ƙur'ani a yau, wanda baƙin Ƙur'anin iri na ne duka ba ma iya karanta shi daidai. Ga mai taba da Abu Lahab, malamin Alhaji Yakubu.
Daga Bauchi.
Ka san an ce shi ya ce ma a ci mutum in an ji yunwa ko? Shi ne. Shi ne. Ya ce ku yanka ɗan uwanku ku ci mutum. Jama'a, ku yi ta haƙuri, bari ku ji wani abu. Yau ka ƙaddara mun, ka ƙaddara mun, mu da muke karatu a nan gurin, mu muka zo da fata wannan wata rana, muka ce to yanzu in tafiya ta kama mu, mu uku, da Alaramma da Alhaji Dan Ama da Nazifi da Alhaji Naziru, to kuma sai muka samu matsala, abinci ya ƙare. Sai muka ce to a gaskiyar magana ba zai yiwu duk gaba ɗayan mu mutu ba. Alaramma tun da bai da gemu, mu kwantar da shi mu yanka. Ya kake jin za a yi magana? Ta za a yi dama an faɗi jini muke sha. Kuma hadisi ingantacce shi ya ce ana shan jini, shi ya ce ana shan majina, shi ya ce a yanka mutum an ji yunwa. To wai kai alarama da hankalinka, ƙarfinka danne ka zami koko sai kai kana jin hauka yake mu ƙyale ya ce ku kwanta ku yanka, ni ne da jan baki.
Na ga yadda za a yi yankan nan ne.
Ga su Isuhu, ga su Yakubu, duk yana tunaninsa a gida, ga su Nasarar Lahi.
Na'am, wai za a yi bismillah za a yanka?
In shi ne fa mu dai abin da Ƙur'ani ya ce mana, in za a danna akuya ko rago ko ɗan akuya ko raƙumi, a yi bismillah a yanka. In za ku yanka mara gemun nan, za ku bismillah? A da ya Alaji a gaya mu, ba na son tambaya biyu. Da Allah zan ce bismillahi zan yanka alarama mara gemu, ko ya zan ce?
Shi ne tambayi.
In dai ba bismillah, mushe za ku ci alarama. Idan kuma ka ce bismillah za a yi, ja ayar inda Allah ya ce akwai ran da za a yi maka mutumin a mai bismillah.
Yawwa, shi ne, shi kenan.
Mu da ma karatun kenan, ba har ka zagi ba ce, yanzu da an wuce gurin. Mushe za ku ci alarama ko bismillah za ku yi?
Allah ya kara basira.
Wannan mutanen wai su ne masu yaƙa Ƙur'ani a yau. To abin da na ce ku jawo hankalin ku, da mu ne muka ba da fatawar in ana tafiya a yanka wani a ci, da ya kuke zato ƙasar nan? Wani takanas, wani mugun munafikin sai ya kaɗa rigarsa ko wanki babu ba guga, ya tafi Abuja ya ce to kun ji, muna gaya muku hukumomi, gashi ambasadan zaman lafiya aka ba su, to ga inda suke so su kai, yanka mutane za su yi kwanan nan. Wani ma ca zai fa ya gani an yanka a gabansa. Balle gurin nan da yake da jan fenti, ya ce to kaga wannan ma jan fenti nan jinin mutum ne. Shi yasa idan suna wani abin na wawanci sai dai ka tausaya. Wai a yanka mutum a ci saboda sunna, kuma wanda bai da gemu za a yanka. Kuma a dawo a ce wai da ka ce ga Ƙur'ani ya ce wai shan jini kuke. To har abada ba zan aje gemun ba. In ta ba sai tafiya ma ta haɗa da ni, in na ga masu gemu biyar za mu yi tafiya, ai na ba su tafiya. Ko ni za ko ɗaurin aure na za na ce ku ɗauro a nan ku kawo. Tunda na san za ta iya faruwa.
Ko mutum uku ne, malam.
Ko uku ne, ni na huɗu, dan da ni ne na san za a yanka ta ɓaci.
Gaskiya ne.
In an ce muku shirme da bankaura, in dai suna magana nan, to ai ya ƙare a nan.
Sai ya ƙare.
Ta saboda haka sai mu ji bismillah za a yi ko mushe za a ci. Aya ƙarshe alarama, nan za mu kwana.
Na'am.
Kada ta ɓata muku rai.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به.
Haka.
وربك أعلم بالمفسدين.
وإن كذبوك.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
To nan za mu kwana insha Allah. Yanzu a iya shafin nan ina ganin kamar ka ɗan ƙaru.
Ya wuce kamar tun a aya farko.
Da kuma agwagi sun ce ba a gane Ƙur'anin gaya.
Agwagi na gaske.
To kuma wai kai baka gane ba, dan me ranka ya ɓaci? Ni dai wallahi idan inyamuri ya zo na yana inyamuranci, ko da uwata da ubana yake zagi, ba abin da ya dama.
Ai baka san me yake.
Ban gane ba. Balle ya zo yana kare karanci. Ban gane ba. Ba sai na gane na gane ba. To wai sai su ce ba gane Qur'anin, amma ka ga mutum ya kasa bacci, an ce Qur'ani ga abin da ya Ina ruwanka?
Yana faɗa.
Ni na kamar da ya ƙarya a harkar nan. Wa minhum, daga cikin wannan gogaggun Munafukai da na kirkin, akwai man yuminu bihi, wanda yake yarda da Qur'ani, amma wa minhum, daga cikin mutanen, man la yuminu bi, akwai wanda duk yadda zaka yi da shi ba zai yarda bihi da abu nawa.